Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin laƙani, mun zo muku da mashahurin sirri mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Kuma shi wannan sirri namiji ɗan kasuwa zai iya amfani da shi. Haka zalika mace 'yar kasuwa ita ma za ta iya amfani da shi insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, yana so Allah ya buɗa masa a harkar kasuwancinsa, yana so Allah ya masa fatahi na sabon kwastomomi, yana so Allah ya masa jalabi na samun ciniki, samun jama'a. To insha Allahu ga sirrin samun jama'a, ga sirrin samun ciniki mai yawa insha Allahu ta'ala. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana so Allah ya buɗa mata, tana so Allah ya mata fatahi na samun ciniki, tana so Allah ya mata jalabi na samun jama'a, samun kwastomomi. To insha Allahu ga sirrin samun jama'a, ga sirrin samun ciniki mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Mata da maza 'yan kasuwa, in dai harkar ka saye da sayarwa ne, to insha Allahu ga sirrin da idan ka yi, Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ka siyayya insha Allahu ta'ala. Haka zalika mata, in dai harkar ki saye da sayarwa ne, to insha Allahu ga sirrin da idan kin yi amfani da shi, Allah zai riƙa kawo miki ciniki, kwastomomi gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri ta yadda su ma za su amfana da shi. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, shi dai wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji ɗan kasuwa da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, yana so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa kamfanoninsa siyayya ko supermarket ɗinsa ko restaurant ɗinsa ko shagunansa na tireda ko kuma inda yake sayar da motoci ko inda yake sayar da wayoyi ko inda yake sayar da mashina. To insha Allahu in har ka yi amfani da wannan sirri, to jama'a maza da mata za su yi ta zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa tana so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa kamfanoninta siyayya ko shagunanta na tireda ko supermarket ɗinta ko restaurant ɗinta ko inda take sayar da motoci ko inda take sayar da wayoyi ko inda take sayar da mashina. To insha Allahu duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so jama'a su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, to ga sirrin da idan mutum ya yi, jama'a za su riƙa zuwa ba ƙaƙƙautawa insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri idan namiji ɗan kasuwa yana so zai yi amfani da shi ko mace ne 'yar kasuwa take so za ta yi amfani da wannan sirri, to ana yin sa ne da safe misalin ƙarfe 9. Yauwa, da safe ake fara shi misalin ƙarfe 9 na safe. To ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so zai yi amfani da wannan sirri, to da safe ƙarfe 9 sai mace ko namiji sai mutum ya yi alwala.
Idan mutum ya yi alwalan nan, to sai ya fesa turare a jikinsa. Idan ya fesa turaren nan a jikinsa, to sai ya yi sallar walaha raka'a huɗu. Bayan ya yi sallama, to mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, sai ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab" sau uku. To bayan mutum ya faɗa, sai ya ƙudirce niyya zai yi wurdin la maƙaɗu'atin wala mamnu'a, la maƙaɗu'atin wala mamnu'a, la maƙaɗu'atin wala mamnu'a. To ana yin wurdinsa ne 5,000 tsawon kwana 11, 5,000 tsawon kwana 11. A rana ta 12 za a samo zabi guda huɗu. To sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar da wannan naman sadaka. To wallahi wannan sirrin duk namiji ɗan kasuwa da ya amfani da wannan sirri, ko mace 'yar kasuwa da ta yi amfani da wannan sirri, to wallahi kwastomomi jama'a za ku ga yadda za su yi ta zuwa gabar da yamma, kudu da arewa. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a. Bisalam.